Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa hukumar Hisba ta cafke fitacciyar jarumar TikTok ɗin nan, wato Murja Ibrahim Kunya, kamar yadda shugaban hukumar na Hisba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya tabbatar da cewa za a gurfanar da ita ne akan tuhume-tuhumen yin rashin tarbiyya a kafafen sada zumunta. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce za ta gurfanar da fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya a gaban kotu. Shugaban hukumar, Sheikh Aminu Daurawa, ya tabbatar wa da shafukan jaridar Hausa cewa za a gurfanar da ita ne kan tuhume-tuhumen yin bidiyon rashin tarbiyya a kafafen sada zumunta. Murja Ibrahim Kunya ta shahara musamman ma a shafin sada zumunta, inda take da miliyoyin mabiya, inda ake ganin tana yawan jawo cece-kuce. A shekarar 2023 ne wata kotu a Kano ta taɓa tura Murja da wasu 'yan TikTok zuwa gyaran hali, gidan gyaran hali. A kwanakin baya sai da hukumar ta Hisba ta gayyaci Murja Ibrahim Kunya domin ta ja mata kunne. Haka ma a kwanakin baya gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce zai saka ta cikin jerin waɗanda za a yi wa auren zawarawa. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ka shiryi Murja Ibrahim Kunya, idan mai shiryuwa ce Ubangiji Allah ka fitar mata da miji wanda zai aure ta, amin summa amin.